Na'am.
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. الذين كفروا لهم عذاب شديد.
Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
Tambaya.
أفمن زين له سوء أعماله فرئه حسنا. فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء.
Kai dai.
فلا تذهب نفسك عليهم حسرات. إن الله عليم بما يصنعون.
Ma yasna'un. Allah ba da lada. Ya ayyuhan nas. Allah ce ya ku mutanen duk duniya. Insukum wa junnukum. Kafirukum wa mu'minukum kenan. Muti'ukum wa asikum. Eh, mai da'an da mai saban duka kowa. Sagirukum wa kabirukum. Ka gane wannan ai? Eh, sagirukum wa kabirukum. Ƙaraminku da babbanku, ƙwai da ƙwarƙwata. Allah ce ku gane cewa inna wa'adallahi haqqo. Lalle alƙawarin da Allah yayi na tashin duniya alƙawari ne na gaskiya. Fala taghurrannakumul hayatud dunya. Da ɗai rana kar ku kuskura rayuwar duniya ta ruɗe ku, ta raba ku da hanyar Allah. Ita rayuwar duniya nan da ka ganta fa dan abu ne wanda yake cikin cokali. Duk abin da kake ganin ka samu dududu bai wuce hakan nan. Da ka bashi 'yan shekaru 75 zuwa 80, an yawaita 100, 150, ya ƙare. Me ya kamata ka yi? Ka bautata ma Allah, ka nemi abin da ke wajen Allah. Wata wannan duniyar kullu man alaiha fan, duk abin da ke kanta sai ya ƙare. Abin da ke hannunku fa shi ma zai ƙare. Ma inda kum yanfadu wa ma inda Allahi baqa. Abin da duk ke hannunku zai ƙare, abin da ke wajen Allah shi ke wanzaje, shi ke tabbata. Ashe kar ka yadda duniya ta ruɗe ka. Wanda duk yayi da duniya ta ruɗe shi to ya shiga tekun da baran da zai iya ƙure shi. Allah ya ce fala taghurrannakumul hayatud dunya, kar ku yadda rayuwar duniya ta ruɗe ku, wala yaghurrannakum billahi al-gharuru. Kar ku yadda mai ruɗi ya ruɗe ku, ya raba ku da bin hanyar Allah subhanahu wataala. Wane ne shi wannan algaruru din? Gashi na Allah ya fitar maka da sunansa zahiri, yace inna shaytana lakum adu. Hakika shaytan maƙiyi ne a gare ku, baya ƙaunar ku, baya son ku. Fattakhizuhu aduwwa. Saboda haka ku yi ƙoƙarin riƙon shaytan a matsayin maƙiyi. Wanda duk babansa ya kira shi ya ce wane maƙiyinka ne, kar ka yi tare da shi. Idan dai ɗan kirki ne ba zai dai tare da wannan ba. Allah ne ke ce da kai shaidan maƙiyinka ne, ka riƙe shi matsayin maƙiyi. To dan me yau wasu ke fighting, dan me yau wasu ke yaƙi kan hanyar shaidan? Saboda tsabar kafirci da butulci na ɗan adam, wai za a kuma su bautar shaidan. Ai an ce shaidan zai tafi jahannama ko eh, to su suna ciki. Akwai daga cikin Hausawa, akwai daga cikin Fulani, akwai daga cikin Bare-bari, akwai daga cikin Yarbawa, akwai daga cikin Ibo, akwai daga cikin Larabawa, akwai daga cikin Tura, kai babu ɓangaren da babu mulhidai waɗanda su suna ganin cewa shaidan, bautar shaidan shine mafita. Hada wani ina kallo a bayan rigarsa, a bayan rigarsa abin da ya rubuta shine jahannama tantaziruna. Jahannama tantaziruna. Ma'ana jahannama na nan tana jiran su. Shi ya rubuta a bayan rigarsa, ya yadda jahannama na jiran su, shi dan jahannama ne. Su suna ganin normal, su ƴan ƙungiyar shaidan ne. Kuma yadda ka san ɗan adam ka ƙyale mutum kawai sai dai Allah kaji. A nan gidan duniya ga wannan kowa ya san bai da kirki, bai da mutunci, wani kuma sai ce akan shi zai mutu. Haka ne ko ba haka ba? Duniya ta yi ittifaƙin cewa wannan bai da kirki, wannan bai da mutunci, wannan ba kan daidai yake ba, wannan Amma sai ka samu wani na nan shi yake ganin kan tafarkin daidai. Idan kuma ba shi ba, duk wanda zaka ce masa kai wani, wallahi ba zai yadda ba. Ila haka ne, wannan ɗabi'ar ɗan adam kenan. Wanda ya tashi ƙadangare yake bauta, wani ma saniya ya tasa gaba, ita zai ma wanka, ya shafe ta da mai, ya shafa mata gazur da foda, hada jambaki, ya rataya mata rataya, kuma ya zo ya risna ya ce ta taimaka ta mashi wani abu sakarai. Kashin da saniyar ta yi har wani tsarki gare shi da albarka, a ɗauka a riƙa ci saboda girmama ta. Ana cin kashin Allah, wai Allah. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Allah ka mana afuwa ka yafe mana. Wallahi wanda duk Allah ya ganar da shi shi Allah din, to Allah ya gama masa ni'ima. Ƙarshen ni'ima da baiwa da Allah zai maka ɗan uwa shine ya ganar da kai ka san waye Allah. Wanda duk ya san Allah ya huta. Akwai mutane da yawa ana Allah Allah, wallahi ba san shi ba. Ina ga maka wannan, wallahi ba san waye Allah ba. Allah ka ganar da mu kai, ka ƙara fahimtar da mu kai, Allah ka ba mu ikon bautata maka kai kaɗai. Inna shaytana lakum aduwwun, lalle shaydan maƙiyinku ne, fattakhidhuhu aduwwa, ku riƙi shaydan matsayin maƙiyi, ku gane cewa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shaydan na kiran jama'a sani, ƙungiyarsa, fatinsa, don su kasance daga cikin ma'abota wutar sa'ira. Allah ka mana tsari. Su wane ne ma'abota ƙonuwa da wutar sa'ira? Alladhina kafaru. Allah ce lalle waɗanda suka kafirta, lahum azabun shadid, suna da azaba wacce take matsananciya. Wallazina amanu wa amilus salihat, su kuwa waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka kyawawa, Allah ya ce lahum maghfiratun wa ajrun kabir, suna da gafara. Ma'anar gafara shine rufe laifi, wa ajrun, ga kuma wata lada kabirun wacce take babba mai girma gasken gaske. Allah ka girmama ladar mu. Sai Allah ya wata tambaya a nan, mai hankali shi zai iya fitar da amsa din. Allah ce afa man zuyyina lahu su'u amali, shin wai yanzu wanda aka ƙawaita masa mummunan aikinsa, fara'ahu hasana, sai yake kallon mummuna a matsayin kyakkyawa, kai kana da yadda za ka dawo shi kan tafarki? Wato ko idan Allah na so ya taɓar da kai, sai ya nuna maka abin da yake na daidai, sai ya gwada maka abin da yake akasin daidai, sai ka riƙa kallon shi matsayin daidai, sai ka riƙa kallon sama ƙasa ƙasa kuma kana kallon ta matsayin sama. Mutum na ta aikin asha, yana ta aikin ashiraranci, yana ta aikata baɗala, yana ta aikata masha'a, amma har kullum yana kallon kansa matsayin tsarkakakke. Wanda ke kan tafarkin Allah ɗin yana kallon cewa wai shi ne yake akan me, akan ɓata. Shin akwai masu irin wannan ɗabi'ar ko babu? Allah ka mana tsari da siffantuwa da irin wannan sifa. Allah ce to ka sani, fa inna Allah yudillu man yasha'u. Haƙiƙa Allah shine wanda yake batar da wanda yake so, wa yahdi man yasha, kuma yake shiryatar da wanda yake so. Kai dai kar ka ɓata lokacinka. Fala tadhhab nafsuka alaihim hasaratin, fala tadhhab nafsuka hasaratin alaihim. Eh, wata ayar, kar ka yadda rayuwarka ta fita a haka kawai saboda bakin ciki da jin zafi da ciwon abin da suke aikata. Allah ce kar ranka ya ɓaci, ka yi ta haƙuri, a kai zuciya nesa, a ƙyale wanda ya saɓa wa Allah da Allah. Allah na da gidan da ya tanada masa. Inna Allah alimun bima yasna'un. Haƙiƙa Allah masani ne game da abin da bayi ko al'umma suke sana'antawa. Allah ta'ala ka sa mu sana'anta abin da yake na daidai. Me aikin Allah subhanahu wataala? Ala rahma, wallahu allazi
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت
Na'am.
كذلك النشور.
Gaskiya ne.
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
Fa'uhu.
والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد.
Kuma.
ومكر أولئك هو يبور. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا.
Na'am.
وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه. وما يؤمر من مؤمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب.
Kitab.
إن ذلك على الله يسير.
Allah ya ba da lada. ‘Yan uwa, muna kallon tsarin wannan ayar, muna kallon yanayin zubunta, mun kula cewa tana da bambanci, tsarin zubin yana da bambanci da sura wacce take madaniya. Har nan kullum abin da ake buƙata a nan shine a gane girman Allah ta hanyar ayyukansa. Ka gane matsayin ɗan takararka ta hanyar ayyuka. Ka gane ai. Allah sa mun gane. Ka san wanda za ka yi ta hanyar ƙoƙarinsa. Me kai, mun maku kaza, mun maku kaza, mun maku kaza. Ka san ɗan siyasa na farko wanda Allah ya gwada mana ya yi kamfe da kyau da kyau a ƙur'anance shine wa? Shine Fir'auna. Fir'auna riƙaƙƙen ɗan siyasa ne, ina ga maka wannan. Ya san mulki. Ya san mulki fiye da tunanin mai tunani. Me siyasar ba shugabanci ba? Fir'auna ya san shugabanci. Wa nada fir'aunu fi qaumi. Fir'auna ya miƙe cikin mutanensa, ya yi shela, ya yi kuwa, ya yi kururuwa, ya ba da sanarwa. Ala ya qaum, ya ce ya ku mutane na, alaysa li mulku Misra, ashe ba ni ne jagora ba? Ashe ba ni ne mai mulkin wannan ƙasa ta Masar ba? Ce ku ne ranka ya daɗe. Ya ce wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, waɗannan ƙoramun ba a ƙarƙashin iko na suke kai komo ba? Ashe yau in nace a yanke maka ruwa ba za a yanke ba? Ashe yau in nace a yanke wutar gidanka ba za a yanke ta ba? Yau in nace EFCC ta ciki da kai ba za a yi ciki da kai ba? Kaga shi wancan da aka dama masa lissafi na ta ƙoƙarin tsayawa takarar shugaban ƙasa. Sai aka yi ciki da shi aka ce ana zargin sa ya saci kuɗi. Kai jama'a, wai ɓarawo ne ke takarar shugaban ƙasa. Ba ɓarawo wanda ake zargi da laifin sata. Ka gane ai. Wai wanda ake zargi da laifin sata, wai shi ke ƙoƙarin a bashi ƙasar ya za abin da ya jagorance ta. Ya jagoranci jiha, ya wawura abin da ya wawura, ya kamfaci abin da ya kamfata, ya eba abin da ya iba. To amma duk can ba a ce da shi komai ba. Sai yanzu ana dab da za a zo a kaɗa ƙuri'a, har ta silin. Kai jama'a, o'o, Allah ya sauwaƙa. Fir'auna ya ce ashe ba mu ke da ƙarfin faɗa a ji a garin nan ba? Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, ashe ba mu shimfiɗa maku titina ba? Ba mu gina muku makarantu ba? Ba mu biya muku kuɗin jam ba? Ba mu biya muku ba mu duk abin da muka muku ba ku gani ba? Afala tubsirun, ya ce ba ku gani ne? Ku auna aikin mu da na wannan. Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin. Shin wai ni din, ni bauta ta tafi abini shi yafi dacewa, am hadha alladhi huwa mahin, ko wannan wanda yake wulakantaccen nan? Wai Musa ne wulakantacce. Wala yakadu yubin, ko yi bayani ma a fahimci ma me yake faɗa bai iya ba, bai ma iya magana ba. Mu muka san komai, Ba abin da ba mu sani ba, mun san matsalar birni, mun san ta ƙauye. Wallahi summa tallahi ba ku san matsalar komai ba. Game da matsalar talaka, na rantse da Allah, matsalar da talakan jihar nan ko ƙasar nan yake ciki, an kasa ta kaso 100, wallahi ba ku san matsala kaso 1 ba. Wallahi ba ku sani ba. Idan da kun san matsalar da talaka ke cikin ta, wallahi summa tallahi da ba ku mu'amalance shi irin wannan mu'amalar ba. Wannan mu'amala ta ƙeta da mugunta, da ba ku mu'amalance talaka irin haka ba. Allah ka sama mana mafita. To Allah ke ƙara bayyanar wa duniya ayyukan da shi ɗin yake yi. Idan akwai mai irin wannan aikin, to shi ma sai a yi shi. Allah ce wallahu allazi arsala riyaha. Allah subhanahu wataala shine wanda yake aiko da iska bayan iska, iskoki. Idan ya aiko iska, fatutiru sahaban, sai ita iskar ta motsa, ta juya, ta tayar da, ta raka, ta kora, ta tuka sahaban girgije. Idan girgije ya haɗu ya haɗu, fasuqnahu, Allah ce sai mu tasa ƙeyar shi wannan girgijen, mu ingiza shi zuwa ila baladin mayyitin, zuwa wani gari wanda yake mataccen gari. Muna zuwa can muka kwararar da shi can, fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mautiha, sai mu rayar da ƙasa bihi da wancan ruwan da muka saukar bayan ita ƙasar ta mutu. Kazalika nushuru, yadda kaga Allah ya saukar da ruwa daga sama, yadda kaga Allah ya saukar da ruwa daga sararin samaniya, duk tsirrai sun fita baki ɗaya burjuk. To haka tashi bayan mutuwa yake. Yadda kaga Allah ya zubar da ruwa daga sama, ya fitar da abin da yake so a ban ƙasa, to haka ranar gobe kiyama Allah zai yi abin da zai yi, ya fitar da duk wanda yake so ya fitar daga cikin ƙasa. Ka dai ga yanzu in kana kallon musamman wannan yankin namu, wannan ƙasar tamu, za ka ga abin da a bushe yake. Yar tafasar ma da take fara yo gaba, ko da ke ita kanta tafasar fa in ba a yi wasa ba fa, idan ba a yi wasa ba fa, wallahi idan ba a yi wasa ba tafasa sai an neme ta an rasa. Ni ki ga maka wannan. Sai mene? Sai ka nemi tafasa ka rasa in ba ka yi wasa ba. Me hakan ke nufi? 'Yan China suka zo suna sayan me? Iri, 'ya'yan tafasa suke siye. Tiya, in ka kai tiya, in ka ga uwayen kuɗin da za a baka, ba 'yan kuɗi ba, ba 'yan kuɗi ba, a kuɗaɗe. To kuma me ke jaza da an yi ruwa tafasa ta yi gaba? Don Allah ya tallafa ma talaka ya fara samun abin da zai ci cikin sauƙi. Kuma saboda me? Saboda a nan inda ta faru nan ta ƙare, shi mutum da ya zo ko abin da ya iya cirewa ganyen ya cira ya je amfana da shi. ‘Ya'yan fa nan ya bar su suka bushe suka zazzage a nan. Saboda ka ana yin ruwa farko kafin kai ka zo ka shuka taka. Wannan irin na tafasa yana ina? Yana na ya riga ka na aka shan ruwan. Shi kuma sai ka sa mai taki ba, ganyen da ya zuba ya ruɓa da wannan menene ya zama shine takinsa. Yana zuba kawai ca kawai sai ya waje. Talakawa ya ta iba ana zuwa ana ɗumamawa ana ci. Haka ko ba haka ba? To amma yanzu da ake neman tafasa irin tafasa ɗin ruwa jallo. Shin ana bari tafasa ta bushe a gona? Ana bari ta bushe a daji? Kafin ta bushe ma za a je me? A yayyanke ta, a daddatse. Inda za ta bushe, za ta bushe ne kan tamfol, za ta bushe ne kan siminti, za ta bushe ne kan shimfiɗa. Ka gane ai? Nan za ta bushe, ta zubar da 'ya'yan, a tattara, a zazzage, a bige, a sheƙe, a ɗure a cikin buhu, a je a siyar. Dan Allah can inda ka je kayan ko tafasan nan duka mai ka rago? Sai ‘yar kaɗan wacce Allah ya tseratar. Haka ko ba haka ba? To baɗi in an yi ruwa tafasar da za ta fita za ta kai adadin wani ta fita bara? Ba za ta kai yawanta ba.
Zogale naka, moringa, zogala, da duk gidan da ka shiga zogala, duk gona da ka je zogala, duk anguwar da ka je zogala, duk lambun da ka shiga zogale gashi nan. To amma yanzu sai gidan wane da wane kake ganin zogale, sai gonar wane da wane. Saboda me? An zo an ce maku wai zogale wai yafi kaza, ƙaryar banza. Ka gane ai, wai zogale yafi kaza, wai zogale, wai ruwan ma. Kai dan uwa, billahi lazi inda zaka ci kaza ka ci kaza kawai. Kaza fa? Eh? To yafi kaza arha, amma dai amfani. Kai malam, Allah ina ga maka vitamin ɗin da ke cikin ƙashin kaza babu shi a cikin zogale, ina ga maka wannan. Ƙashin ma banda tsokar. Allah ƙashin kaza ya fi zogale, ina ga maka wannan. Kawai dai in za a yi harkar yunwa a yi yunwa kawai. Shi yasa in likita ya so abin nan ɗinka, kawai sai ya ce to ai kaga yanzu kayi teɓa, kayi teɓa, ka zo ka ainihin ka daina cin kwai, ka daina cin nama, kaza ma ita kanta kazar banda fatar bayan. Dan Allah me yafi komai daɗi a jikin kaza ne ne? Ina ce in ka kai ka fara yage fatar, ka murje ta, ka aika ta, saƙon ya gama zuwa, sannan ka ibi tsokar, wai ce maka wai dai ka kware fatar ka yi jefar, ka kware fatar ka jefar. Shi kuma kwai in zaka ci kwai sai dai ka cire gwaiduwa, banda gwaiduwan ka ci farin. Kai jama'a, to shi zogalen naka yana ina yau? Idan ka samu irin zogale buhu 10, irin yaya kudinsa? Kaji tiya 10 wannan ka samu, ka samu kuɗi. To shi Allah, Allah ne ya hore mana arziki mai suna arziki, amma muna wasa da arzikin da Allah ya tanada mana. Muna ta kwashe arzikinmu muna kaiwa wasu ƙasashe. Za a wayi gari in ba sa'a ba, in kana neman zogale sai ka je China, sai an kama shi daga can. Ka gane, sai an kawo shi daga can. In baka wasa ba nan gaba in kana neman tafasa sai dai a kawo maka ita daga China. Ah, to yanzu wannan masarar da kake shuka, in tambaye ka da Allah, taka ce? Asalin takan fa sun me? Sun karɓe ta, sun kai ta can ƙasar su. Idan yanzu taka ɗin ta asali ka ce za ka yi, ba za ta yi ba. Sun kama maka wata ta daban. Kai, Allah mun gode. Allah ka iya mana da iyawarka. Allah ya ce yadda ka ga tsirrai na fita idan Allah ya saukar da ruwa daga ban ƙasa, haka haka mutane za su tsira ranar gobe kiyama. Allah ka sa mu tashi muna masu imani. Sai Allah yake gaya maka wanda ki duk ke buƙatar girma da ɗaukaka, wanda duk ke buƙatar buwaya, to ya nema a wajen Allah. Allah shi kaɗai ke da ita. Falillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Man kana yuridu al'izzata, wanda duk ke neman izza da buwaya da ɗaukaka da girma da matsayi, to a gaya masa falillahi al'izzatu jami'a. Ita wannan izzar baki ɗayanta a wajen Allah take, tana hannun Allah ne. Ayabtaguna indahumul izza fa innal izzata lillahi jami'a. Shin wai suna neman izza ne da ɗaukaka a wajen wani Allah ba Allah ba? A ga masu izza na wajen Allah ne. Ashe izzar a hannun Allah take, ɗaukaka a hannun Allah yake, matsayi a hannun Allah yake. Duk abin da kake nema ka neme shi a wajen Allah. Allah na da abin zai baka in ya so ya baka din, in bai so ba kuma ya canza maka da abin da ya fi zama alkhairi a gare ka. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib. Al-kalimu at-tayyib, daɗaɗan kalmomi, kyawawan kalmomi irin su subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamd, irin su hasbunallahu wa ni'mal wakil, irin su la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, irin su allahumma salli ala Muhammad wa sallim, irin su Irinsu, irinsu, irinsu kalimat suna nan masu daɗi waɗanda in ka furta su ga daɗin furtawa a baki, ga kuma yawan tarin lada a wajen Allah subhanahu wataala. Allah ki ga maka ilaihi yas'adul kalimu tayyib, kalmomi daɗaɗa zuwa ga Allah suke tafiya. Wal amalu salihu, shi kuwa kyakkyawan aiki fa yarfa'uhu, Allah shi ke ɗaukaka darajarsa. Duk da wasu sun kalli wata fuska suka ce ilaihi yas'adu al-kalimu tayyibu, al-kalimu tayyibu daɗaɗan kalmomi zuwa ga Allah suke tafiya. Suka ce wala amalu salihu yarfa'uhu, shi kyakkyawan aiki shine yarfa'uhu, ai yarfa'u al-kalimu tayyib, yarfa'u al-kalimu tayyib, shi ke ɗaukaka waɗannan kalmomi daɗaɗa. Wasu kuma suka ce a'a, wannan fa yarfa'uhu hu din Allahu ake magana. Ilaihi yas'adu al-kalimu tayyib, daɗaɗan kalmomi zuwa ga Allah suke tafiya. Wala amalu salihu yarfa'uhu, kyakkyawan aiki, aiki nagari nagartacce, Allah shi ke ɗaukaka darajarsa. Ina ta ɓangaren wannan fahimtar. Wallazina yamkuruna sayyi'ati lahum azabun shadid, su kuwa waɗannan da suke ƙuƙƙulla munanan kaide kaide, munanan ayyuka, Allah ce a gaya masu lahum azabun shadidun, suna da azaba wacce take matsananci, Allah ka mana tsari. Wa makru ulaika huwa yabur. Makirci, shiri, tanadi, kullin da waɗancan suka kulla, Allah ce shine ke tasgaro, shi ke rushewa, shi ke lalacewa. Yarjuna tijaratan lan tabura wa halu qawmahum daral bawar. Bara yaburu bauran wa bawaran. Bara yaburu bauran wa bawaran. Bara yaburu ba'irun. Allah samun gane kalmar. Yarjuna tijaratan lan tabura wa ahlu qawmahum daral bawari wa makru ulaika huwa yaburu. Allah ce makircin da waɗancan suka kulla shine wanda yake tasgaro, shi ke rushewa ya lalace. Ya Ubangiji, muna roƙonka waɗanda duk suka ƙulla munanan kaidi a kanmu, waɗanda duk suke da mummunar aniya a kanmu, ya Ubangiji ta'ala ka mayar masu da mummunan tanadinsu. Wallahu khalaqakum min turab. Allah subhanahu wataala shine wanda ya halicce ku asalin halittar babanmu Adamu daga turbaya ne. Thumma min nutfa, sannan sai tsari da zubi da salon halitta ya canza ya koma daga dugun mani. Thumma ja'alakum azwaja, sannan ganin damar Allah ya mayar da ku, ya sanya ku kuka zama nau'i nau'i, nau'in maza da kuma mene nau'in mata. Amma dai ku sani, wa ma tahmilu min untha, babu wata ƴa mace a duniyar nan da ta isa ta ɗau wani abin ɗauka a cikinta, wala tada'u, babu wata ƴa mace da ta isa ta haifi abin da take ɗauke da shi a cikinta illa bi ilmi. Face hakan na faruwa ne bisa ilimin Allah subhanahu wataala. Yau da za a zo a sami anguwa a ce a matsayinka ne mai anguwar Tudun Matawalle ko mai anguwa na sabuwar unguwa, yaya mace nawa ta ɗau ciki yau? Kai ba mace nawa ta ɗau ciki ba, ko mace nawa ta haife, wanda shine zahiri. Ka gane ai, wanda haifan shine zahiri, haihuwan ita ce zahiri. Ko tambayar sa kai mace nawa ta haihu a nan sabuwar unguwa Ƙofa Ƙwara, bai sani ba. Bare mace da ta ɗau ciki daren jiya. Mace nawa ta ɗau ciki daren jiya? Ai an yi dare jiya ko? An kuma yi wasu abubuwa. Ko ba a yi ba? An yi. Kuma a daren da ya wuce jiyan da aka yi abubuwan, wasu abubuwa sun kasantu. To mace nawa ne wani abu ya kasantu da ita a anguwarka a matsayinka na mai anguwa? Bai sani ba. A garinka a matsayinka na mai gari? Bai sani ba. Ka gane ai. A yankinka a matsayinka na hakimi baka sani ba. Ballantana uwa uba lardi, ƙasa baki ɗaya ɗungurin mai Katsina, Allah ya ƙara masa lafiya da imani. In aka ce mai Katsina, waye mai Katsina? Sarkin Katsina Alhaji Dr. Abdulmumin Kabir Uthman, Allah ya ƙara masa imani da lafiya. To ballantana uwa uba shi, a ce mace nawa ta ɗau ciki a ƙasar ka ranka ya daɗe, mai martaba. Bai sani ba ko? Bai sani ba. Allah ya gama da bayi fa. To shi Allah ke ga maka babu wata ya mace da za ta ɗau ciki ko ta haife cikin face cikin ilimin Allah abin ke faruwa. Nuɗufa ɗin ma da aka ɗiga, adadin guda nawa aka ɗiga Allah ya san adadin. Kai ɗaukar kashi kenan kawai aka abin nan baki ɗaya yake shigewa ba duka yake shigewa ba ɗan uwa. Duk zubi ɗaya da kake alal aƙalli miliyoyi ne kake zubawa. A cikin miliyoyin nan cikinsu ake zaɓen abin da ake buƙatar a zaɓa. A yi abin da ake yi ko a yi abin da za a yi. Wannan aikin Allah kenan. Wannan ɗigo ɗin nuɗufa ya zama alaka, ya koma mudga, daga mudga ya zama izam, fa kasawna al-izama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhara fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. In ba Allah ba ki irin wannan aiki. In ba Allah ba ki irin wannan aiki. In uwa mu ƙara bawa Allah ko Allah komai namu, mu ƙara yadda da ikon Allah, mu ƙara amincewa cewa Allah da muka ce shi ɗin da zai iya mana. Kuma muna cewa Allah mun gode, abin da kake mana Allah ka ƙaro, Allah ka mana baiwa, Allah ka daɗa baiwar da ka mana. Wannan makaranta ka albarkace ta, ka mata ni'ima, Allah ka ƙara albarkata ta, Allah ka ƙara mata ni'ima, ka ƙara mata matsayi, dukkan abin take nema na ci gaba Allah ka ciyar da ita gaba. Ba wannan makarantar kaɗai ba, dukkanin inda makarantunmu na 'yan uwa mu'mine suke, kamar da muke addu'a kullum, Allah ka albarkaci waɗannan makarantu. Abinda duk zai zama tarnaƙi a waɗannan makarantu Allah ka yaye. Bari baka misali daga cikin albarkar da Allah ya ma wannan makaranta. Babu ranar da za ka zo makarantar nan baka iske ta a cike ba. Babu rana. Kuma wannan duk wanda zai baka labari tun da ya taso duniya haka ya gani. Tun ana ɗan ƙaramin masallaci da ke nan gefen, haka ake cika shi, wasu na ciki wasu na waje. Haka ne ko ba haka ba? Har aka ga cewa yayi kaɗan aka faɗaɗa aka samu wannan mai girman. Da aka samu wannan shi ma ana cika ko ba a cikawa? Sati sati? Kullum. To wannan na daga baiwa Allah, wannan na daga ni'imar Allah. Wallahi summa tallahi idan wasu suka ce za su irin wannan taron kullum, Allah ba za su iya ba. Saboda me? Abu ɗaya ne zai iya kiran al'umma ranar duniya su karɓa ba su gaji da kiran ba, shine kiran Allah, sautin Allah, muryar Allah, kalamullah. Alƙur'ani shi kaɗai ne za a karanta ma tun baka da wayo kake ji, har kai wayo kana ji kana gane abin da ake faɗa. Wallahi summa tallahi har ka koma zuwa ga Allah in dai ka da ba zai gundure ka ba. Amma in ba shi ba, dukkanin abin da aka maka bara, bariyar waccan aka maka bana, baɗi ma aka ce shi za a kuma yi, Allah sai ka canza wuri. Ce shi bai da aiki kullum sai kaza kaza kaza, malam mai kaza, ka gane ai, malam mai kaza. A'a, kai ka faɗi sunan. Malam mai kaza, malam mai kaza, malam mai kaza. Amma ka taɓa ganin an kira wani an ce malam mai ƙur'ani? Saboda yawan karanta da al'umma yake ƙur'ani. Ba a gajiya da ƙur'ani, wanda duk ga ya gaji da ƙur'ani dama ɗan ba mumuni ba ne. Shi imani wani abu ne wanda baya yi sai da karantarwa. Shi kuma alƙur'ani tamkar ruwa ne. Mu da ka gan mu nan, Allah ya riga ya halice mu, jinin jikinmu baya samun natsuwa, tsikar jikinmu ba ta kwanciya har sai mun ji ayoyin Allah subhanahu wataala, sai mun ji saƙon. Idan ba mu ji saƙon ba, mukan samu kanmu cikin ruɗu da ruɗani, cikin firgici da tashin hankali. Shi yasa dukkanin abin da za mu yi a hana mu karatun ba za mu so mu yi shi ba. Kai kuma dama ba ka so a yi karatun saboda ka so a yi rikici saboda a hana kowa. To ranka dai inda ana buƙatar zaman lafiya a hana kowa. Mugu, alaji, mugu, wa a hana kowa. Da kaji mutum ya ce a hana kowa, dama na shi dama ɓararre ne a yi.
Ai kamar wani mugu ne da na ga rubuta wata kalma, mummuna kalma malam. Kalmar ta yi muni. Ina jin talauci ne masa yawa. Ya ce wai Allah ya rusa neman kowa a sake sabon lale. Kaga tsabar keta ce da mugunta. Shi bai da komai, bakin ciki alaji bai da komai. Ya duba ya duba ya ga bai da komai. Ya ce to Allah ya bata neman kowa a sake sabon lale. To ka sani wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan Allah bai so ka da amma ko an bata na kowa, to kowa nashi zai dawo, kai kuma baka samun komai. Allah ina ga maka wannan. Ba nan muka wuto ba fa tashin karatu mu, ma yaftahi Allahu linnas min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Kai dan uwa, fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Kawai ka nema wajen mai abin shine Allahu. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, Allah ce ba za a rayar da wani abin rayarwa ba, ma'ana ba za a rayar da wani mai rayuwa ba. Wala yunqasu min umrihi, ba za a tauye daga rayuwar mai rayuwa ba, illa fi kitabin, face abin na cikin littafin Allah a bayyane. Inna zalika ala Allah yasir, lalle wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah ya kasance ya san komai kafin ya faru. Wannan dama aikin Allah kenan, ya san abin da zai faru. Wannan duk aka ce ya san abu kafin ya faru, to wannan an faɗi ƙarya ne. Allah ne kaɗai ya san me zai faru. Allah ta'ala ka ƙara mana imani da hakan, ka ƙara tabbatar da mu akan haka. Sadaqallahu lazim. Fata abin da makaranta zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kuri da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya mu gida ko asibiti, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Yan kasuwan marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin hannu ƙarami ne ko babu, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati, Allah ya kawo su ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Masu ƙarancin abinci ko sutura, Allah ka wadata su da shi. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Ƴan kasuwa da suke zuwa cikin shagon haya, Allah ka hore masu nasu. Wanda suke zuwa cikin nasu, Allah ƙara masu. Ƴan uwa da ake bin su bashi, Allah ka hore masu abin da za su biya. Waɗanda suke bi, Allah ta'ala ka sa a biya su. Dukkaninmu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗi. Mu karanta salata annabi tare da istighfari, mu haɗu a fati. Abin da muka roƙa na alkhairi, Allah ta'ala ya karɓa mana.